Fa ya ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka domin sauraron wa'azi da faɗakarwa da kuma wanda yake gudana ko zai gudana a ƙarƙashin wannan maudu'i mai banƙaye, da'awa aikin annabawa. Zan buɗe wannan 'yan mintoci guda 25 ɗin nawa da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, riwayan Muslim, hadisin Muslim, hadisin Abdullahi bin Mas'ud, inda yake cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ma min nabiyyin ba'athahu Allahu fi ummatin qabli illa kana lahu min ummatihi hawariyuna wa ashabun ya'khuzuna bi sunnatihi wa yaqtaduna bi amri." Ma'anan wannan shine, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min nabiyyin, babu wani annabi daga cikin annabawan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko da shi, fi ummatin qabli, a cikin wata al'umma da ta taɓa zuwa a doron ƙasa kafin ni, illa kana lahu min ummatihi hawariyuna wa ashab, face ya zamo a cikin al'umman wannan annabin akwai hawariyun, akwai ashab, akwai sahabbansa, akwai mataimaka waɗanda za su kasance su ɗora da'awansa ko su yaɗa da'awansa. Ya akhuzuna bi sunnatihi, wayannan hawariyun ɗin, wayannan ashab ɗin, ya akhuzuna bi sunnatihi, za su dinga yin riko da sunnansa, su yi riko da karantarwansa, su yada da'awansa, su faɗa abin da suka faɗa, su bayar da gargaɗi kamar yadda ya bayar da gargaɗi, su nusar kamar yadda suka ya nusar. Wannan ita ce da'awa ko? Wa yaktaduna bi amrihi, su dinga yin iqtida'i, suna yin koyi da al'amarinsa da duk abin da ya umarni kuma da shi. Summa innaha takhlufu min ba'dihim khulufun, sannan bayan su sun zo sun wuce, an samu wayannan hawariyuna, an samu wayannan sahabbai, sun gama rayuwansu, sun gama karantarwansu, sun gama faɗakarwansu, sun zo sun wuce, sai a samu wasu al'umma su zo su biyo baya, yaquluna ma la ya'lamu yaf'alun, suna aikata irin abin da suna faɗan abin da ba sa aikatawa. Annabi ya zo ya yi karantarwa ya wuce, sai a samu wasu daga cikin mutanensa za su tashi su yada da'awansa, su yi irin wannan karantarwa. Bayan sun wuce, sai a tada wasu mutane suna faɗan abin da ba sa aikatawa. Muna da buƙatar kawo misali? Wa yaf'aluna ma la yu'marun, su dinga aikata irin abin da ba a umurce su ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Fa man jahadahum bi yadihi fa huwa mu'min." Irin wayannan mutane, wanda yayi jihadi da hannunsa wurin saita su da karkata su da daidaita su, mumini ne. Wa man jahadahum bi lisanihi fa huwa mu'min. Wanda yayi jihadi da halcensa wurin faɗakar da su, wurin da'awa, wurin kira, wurin nusarwa, aiki da baki, fa huwa mu'minun. Ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya haka mumini ne. Da'awa aikin annabawa, idan yayi haka yayi aiki irin na annabawa. Wa man jahadahum bi qalbihi fa huwa mu'min. Wanda ya jihadi da zuciyansa, yaki irin abin da suke aikatawa ɗin nan a zuci, saboda ba yadda ya iya, ba yi da ƙarfi yayi da hannu, ba yi da ilimi ko ba yi da dama ko ba shi da ƙarfi yayi da baki, sai ya ƙi abin a zuciyansa, fa huwa mu'minun, shi ma mumini ne. Wa laysa wara'a zalika min al-imani habbatu khardalin. Bayan wannan matsayi na ƙarshe, to kuma babu wani mumini wanda zai ɗauki wata matsayin da ta wuce wannan. Ana yin barna, ka gagara ɗaukan mataki na hannu, ka kasa ɗaukan mataki na baki, a zuciyan ma ka ƙi abin ma bai yiwu ba, sai kana son masu ɓarnan. To in dai har ka kai ga ba za ka ma ƙi a zuciya ba, To fa babu imani a nan gurin. Allah ta'ala ya tsare mu. Ya ƴan uwa, wannan shine mabuɗi. Wannan tsammanin ba za a samu a minti 25 ɗin nan ba. To jama'a, muna gane wannan? Da'awa shine kira, shine faɗakarwa, shine nusarwa, shine aikin annabawa. Duk wani annabin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko shi tun daga Nuhun alaihi salam, aikinsa shine wannan da'awa ɗin. Waɗanda suka biyo baya, bayan kowane annabi an ɗora masa wannan aiki ɗin. Wannan aiki an ɗora maka shi a matsayinka na wanda ka yi imani da Allah, ka yi imani da Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma aiki ne mai tarin yawa, aiki ne mai ƙarfin gaske. Dalili shine karkatattu kullum daɗa yawa suke yi. Waɗanda ba su yi imani da Allah ba suna nan ko ba sa nan? A cikin waɗanda suka yi imanin, waɗanda suka ƙi bin gaskiya suna nan ko ba sa nan? Suna nan da yawa. Ga kuma tafiya iri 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 na ƙoƙarin karkatarwa, shi ma yana nan. To ashe kenan kai ya zama wajibi kar ka naɗa hannu ka zauna. Abin da yake wajibi a kanka shine ka tashi kai da'awa, ka tashi kai kira. Wani zai ce, meye dalili? To akwai dalilai. Dalili na farko, Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa, Allah ta'ala ya ce: "Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida." Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan. Sakamakon haka ne ma, in ji Allah, kamar yadda ya faɗa a cikin Suratul Baqara, mun ka sanya ku ummatan wasata, al'umma 'yan tsaka-tsaki, kun samu kanku a tsakiya. Kafin ku zo an samu wasu, bayan kun tafi akwai wasu ma za su zo. Me yasa? Litakunu shuhada a 'alan nas, domin ku zamo za ku yi shaida wa mutane, wa yakuna rasulu alaikum shahida, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zamo muku masu shaida. Idan kun yi da'awa, zai ba da shaida. Idan kun yi kira, zai ba da shaida. Ubangiji ta'ala ya faɗa a Ali Imrana, yake cewa: "Waltakum minkum ummatun." Dole ne waltakum, wannan lamu lamul amri ne, dole a samu a cikin ku. Waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair. Dole a samu wasu al'umma a cikin ku waɗanda za su dinga kira zuwa ga alheri, wa ya'muruna bil ma'ruf, suna aikata aiki nagartattun ayyuka, aiki nagari, wa yanhauna 'anil munkar, suna yin hani ga mummunan aiki. To tunda Allah ta'ala ya ce dole a samu, ashe kenan wajibi ne a yi wannan da'awa, wajibi ne a yi karantarwa, wajibi ne a yi kira, in ji wa? In ji Allah. Ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, suna kira, suna umarni da kyakkyawan aiki, suna yin hani ga mummunan aiki. Wa ula'ika humul muflihun, kuma waɗanda suka yadda za su yi wannan, in ji Allah, su ne rabautattun ‘ya'ya masu cin nasara. ‘Ya'yan uwa, Ibnu Kasir dangane da wannan aya yana da wata magana, ya ce faɗin waltakun minkum umma muntasibatun lil qiyami bi amri llahi fi da'wati ila alkhairi wal amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Kenan dole a samu wasu al'umma wanda za su ware su tsaya tsayin daka, iya aikin su shine kira zuwa ga Allah, umarni da kyakkyawan aiki, yin hani ga mummunan aiki. Wa ula'ika humul muflihun. Wa in kana zalika wajiban ala kulli fardin min al'ummati bi hasbihi. Wayannan mutane waɗanda suka ware ɗin nan su ne rabautattu. Sai Ibnu Kasir yake cewa duk da cewa ya zama wajibin nan akan kowane mutum ne, za a zo a yi bayani in minti 25 ɗina bai tafi ba, dangane da hukuncin da'awa, hukuncin kira, da kuma yadda hukuncin zai kasance a kanka wajibi, yadda zai zama fardu ainin da yadda zai zama fardu kifaya, da yadda take a duniyar mu ta yau, kamar yadda malamai suka faɗa. Akwai ayoyi masu yawa waɗanda suka yi ba da Hukunci wanda suka ba da umarni akan ayi wannan da'awa. Daga cikin irin wannan aya akwai inda Ubangiji Ta'ala yake faɗi a cikin Suratul Nahli, inda yake cewa: "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan." Kai kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka bil hikma, da hikima, wal mau'izatil hasana, da kuma wa'azi kyakkyawa mai kyau, wajadilhum billati hiya ahsan. Kai jayayya ko mujadala ko munazara billati hiya ahsan, da irin abin da yake shine mai kyau. Ubangiji Ta'ala ya sake faɗi a cikin Suratul Shura, yake cewa: "Falizalika fad'u wastaqim kama umirta." Don haka kai kira, sannan ka daidaita kamar yadda aka baka umarni. A taƙaice, wayannan ayoyi ne misalai kadai waɗanda suke ba da umarni akan ayi da'awa. Ta ɓangaren hadisai, dan ɗauki hadisi na Amr bin al-As, Allah ya ƙara masa yadda, inda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ballighu anni walau aya, wa haddisu an bani Isra'ila wala haraj, wa man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ballighu anni walau aya." Ya ku al'ummata, ku taya ni isar da wannan manzanci walau aya, ko da aya ɗaya ne ka sani, ka taya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama isar da wannan aya, ka gaya ma wanda bai sani ba ya ji daga gare ka, ya ji daga bakinka. Wannan falala ne, kai ma ka ɗana daga cikin ayyukan manzannai, ka ɗana daga cikin ayyukan annabawa, ka ɗana daga gadon annabta. Ballighu anni walau aya, ku taya ni isar da wannan saƙo, ku taya ni isar da wannan manzanci, ko da da aya guda ne. Hafiz Ibn Hajar yake cewa ku tuna da yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace walau aya, ai wahidatan li yusari a kulli sami'in ila tablighihi ma waqa'a lahu min al-ayi walau qalla, liyattasila bizalika naqlu jami' ma ja'a bihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana, manzon Allah ya ce ko da aya ɗaya ne kai ka sani ka isar, wannan ma ya isar, wannan ma ya isar, domin abinda annabi ya zo da shi ya game ko ina. To ga tambaya: kai baka isar da aya ba, amma ka dinga tura taƙon shirme da dariya da me a social media. Ku lura da wasu social media su, dukkan abubuwan shirme ake turawa, ko ba haka ne ba? Kenan wanda yake tura aya ko yake tura hadisi ko yake tura wa'azi shine yake kan daidai, ko wanda yake tura hayaniya da shirme? Abu na biyu, hadisin Abdullahi dan Mas'ud yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Naddara Allahu ra'an sami'a minna hadisan faballaghahu kama sami'ahu, fa rubba muballighin ahfazu min sami'in." Allah Ta'ala ya haskaka fiskar mutumin da sami'a minna hadisan, ya ji wani hadisi a wajenmu, faballaghahu, sai ya isar da wannan hadisi din, kama sami'ahu, kaman yadda ya ji, farubba muballighin, so da yawa wanda ya isar da saƙo, a hafazu min sami'in, wanda aka isar masa da saƙo ya fi iya kiyaye saƙon sama da wanda ya ji saƙon direct daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.